Maganan sulhu da 'yan ta'adda. A kowane lokaci wajibin mutum ya taimaki wanda aka zalunta. Wannan magana ce ta gaskiya da adalci. Babu yadda za a yi mutanen da aka tasa, aka kashe su, aka yi musu fyaɗe, a ce kuma a zo da wannan ɗan ta'addan a ce wai yanzu a shirya. To a shirya da me? Zaluncin da ya musu ya zama ya ci bilis kenan? Saboda haka babu yadda za a ce 'yan ta'addan da sun tada ƙauyuka. Ko shekaran jiya na ga wani bidiyo na mutane suna kuka an tattara ƙauyuka, an yi kaza, an yi kaza, sai a ce a zauna a yi sulhu da su. Wasu ma suna maganan cewa wai to ai irin wannan kaman akwai haɗari maganar da muka yi. To ai ni a kullum nakan faɗi wannan, idan yanzu na koma ga Allah, alhamdulillahi, akan gaskiya ta zamanto sanadin barin ka duniya, to ai kai ka ji daɗi. Waɗanda suka shiga cikin dajin suka je suka zauna da 'yan ta'addan, su ba su ji shakkar yin haka ba, sai mu da za mu faɗa abin da Allah ya faɗa akan adalci za mu ji shakkar yin haka. Kuma duk inda ka ga wani azzalimi, to walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta ta tabi'a millatihim. In dai azzalimi ne, ba zai taɓa yadda da kai ba sai in ka bi tafarkin da ya bi. An gana wasu ai. To kuma a kowane lokaci wayan kuruna wayan kurullah, suna shirya makirci, Allah na warware makircin su, wallahu khairul makiri. Allah shi yafi kowa iya warware makirci ya mayarwa da wanda yayi. Ba mu ce ba mu da laifi ba, ba mu wanke kanmu ba. Wa ma ubari'u nafsi, yawwa, ba ina wanke kaina ba ne. Inna nafsa la'amaratu bisu illa ma rahima rabbi. Ba ina wanke kaina cewa a ba ma buƙatar wani abu, ko in ce ni tsawankakke ne, ko ba da kwaɗayin wani abu, ko a'a, ba haka ba ne. Wannan magana ce ta gaskiya da adalci. Babu yadda za a yi mutanen da aka tasa, aka kashe su, aka yi musu fyaɗe, a ce kuma a zo da wannan ɗan ta'addan a ce wai yanzu a shirya. To a shirya da me? Zaluncin da ya musu ya zama ya ci bilis kenan? Ya kamata a duba wannan magana. Ɗazu nake gani a cewa sojojin sama da na ƙasa sun yi sa'a, akwai wani daji da ake kira Makarkar Forest, tsakaninsu da Bukkuyum ba nisa. To wanda ya shigo ma ina ganin har yankin Bukkuyum ɗin. Sojoji suka samu labarin 'yan ta'addan suna ƙoƙarin su shigo su mamaye wani ƙauye yau. Suka haɗu da sojojin sama da na ƙasa suka yi musu ƙofar rago. Sun kashe su waɗannan 'yan ta'addan fiye da mutum 100. Sun jikkata wasu, sun kama wasu. To abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan, ta kare haƙƙin mutane, ta kare rayuwar mutane, ta kiyaye martaban mutane. Ko muna addu'a duk waɗannan sojoji, wannan ƙoƙarin da suke, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara akan wannan abu da ake, kuma gwamnati ta tausaya musu, ta kyautata musu. Yawwa. Sannan wanda suke tunanin kaman ko mun sa kanmu cikin haɗari, ai kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu wani abu da ya isa ya same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, shine muka dogara da shi, shine shugabanmu. Wa ala llahi falyatawakkalul mu'min, kuma ga Allah ne muminai suke dogara. To mu a nan muka dogara, da Allah muka dogara, ba ma shakkar wai wani abu da zai zo. Dama almutuwa mutuwa ɗaya ce, ko ba haka ba ne? Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Annabi ma an ce mashi innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ya rasulullah, kai zaka bar duniya zaka rasu, su ma za su bar duniya za su rasu. To menene bako? Kuma ba wanda mutuwa za ta riska sai wanda lokacin shi ya zo. Akwai wani hadisi Imam Ali ke cewa bashir al-qatil bi anna, ya ce haka ne, bashir al-qatil bi anna mautihi aqrabu min gurubi shamsi. Kayi ma mai kisa bishara cewa mutuwar shi ta fi faduwar rana kusa. Ka san dai gari ya waye, faduwar rana kusa ne ko? To mutuwar wanda ke kisan da faduwar rana, to gwamma faduwar rana ta mafi nisa akan mutuwar shi. Saboda haka duk wani abu da za a yi tunani ko wani abu da za a faɗa, in mun san abin da muka faɗa gaskiya ne, to muna nan akan wannan, ba kuma za mu canza ba.